Yawwa, so yadda za ka yi a connecting ɗin OKX naka da MemeFi, da kuma yadda za ka yi binding ɗin MemeFi naka daga cikin OKX. So na farko dai, abin da za mu fara yi a wannan requirement ɗin, ka tabbata da cewa ka yi downloading ɗin OKX wallet. So in ka download OKX wallet, abin da za ka yi wanda bayi da account ɗin OKX, so za ka zo ka shiga cikin. So idan baka da account ɗin OKX, ka yi amfani da wallet ɗin da ka buɗe na MemeFi. Za ka zo ka danna kan wallet naka na MemeFi kamar haka. In ka shiga, so sai ka zo ka danna a kan setting nan. So kalmomin sirrin nan su za mu kwafe, za mu danne su kwafi haka. So idan mun danne su kwafi, sai mu fita. So sai mu je mu shiga cikin OKX namu. Idan ka shigo cikin OKX naka, za ka zaɓi kan wallet. So sai ka zo ka danna import, ka zo ka zaɓi importing. So sai ka zo ka danna a seed phrase ɗin nan. So sai ka danna OK. So a nan wurin za ka yi pasting ɗin wannan kalmomin sirri da muka kwafo, za ka sa shi. So bayan ka yi pasting, sai ka zo ka danna confirm, ka sa password naka. So da zaran ka sa password naka, zai login naka direct zuwa cikin OKX naka. So abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka sako nan wurin, za ka ga a nan wurin gashi nan ya nuna alamu. So sai ka zo sai ka ja shi, ka ƙara ja haka, sai ka ga inda ka rubuta "Check your MemeFi airdrop eligibility" ɗin nan. So sai ka zo ka danna shi. So kan ga a nan wurin sun ce ana so za a yi binding ɗin MemeFi airdrop da OKX. So wannan sun kawo shi ne saboda tsaro dama, saboda masu account da yawa. So wanda ya fi account ɗaya ba zai iya yi wannan connecting ɗin ba. So abin da za ka yi daga nan, zaran ka shigo nan, sai ka zo ka danna connect ɗin nan. So za ka danna, zai connect da cikin Telegram naka kenan. So da zaran ya kawo ka nan wurin, sai ka zo ka danna continue. So a nan wurin za ka zo ka saka number wayanka, za ka sa number wayanka da ka buɗe Telegram da shi. So da zaran ka saka number wayanka, sai ka zo ka danna next. So kana danna next, sun tura maka code, za su ce sun tura maka code a cikin Telegram app naka. So sai ka je cikin Telegram app naka. So in ka shigo cikin Telegram app naka, zaka ga eh, gashi nan sun turo maka, ko ka duba all. So duk zaka gan shi, gashi nan, za ka gan shi ne na farko a nan wurin. Sai ka zo ka danna confirm ɗin nan. Mun gani ya nuna ana so a yi binding, a yi access din account naka na Telegram. So kawai sai ka zo ka danna confirm ɗin nan. So kana danna confirm, shikenan, ya accepted. Kawai sai ka koma cikin Telegram, cikin OKX naka. So kana dawo cikin OKX, za a ce maka accept. So yanzu ka yi accepting, za a ga duk wani abin da kake da shi na cikin Telegram naka, gashi nan ya dawo cikin nan wurin. Mun ga muna da coins miliyan biliyan 20, spin namu zero, mun yi ton transaction, mun yi star, saura mana premium. So yanzu mun yi binding din account. So yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu yi connecting.
So za ka zo ka danna kan OKX naka. So za ka ga gashi nan an rubuta maka check a nan. In ka ga an rubuta maka check, to connected ɗinka bai yi ba kenan. So wasu da yawa suna da wannan problem ɗin, so suna ganin kaman ba matsala ba ne, amma na dole he kai wannan abun ya nuna maka yayi successful. So sai ka zo ka danna kan check ɗin nan. So kun ga ya nuno connecting. So wannan connecting ɗin ba shi kaɗai ba ne. So wani da zaran ya yi wannan connecting ɗin, kawai sai ya mayar kaman ya gama, bai san da cewa akwai wani ba. So kaga mun yi ɗaya, yanzu za mu sake komawa cikin OKX wallet namu. Akwai ɗayan shi ma zai nuna. So ɗayan ne yawanci mutane ba sa jira ya nuna, domin wani lokacin bai ya nuna a time ɗin. Shine sign in wallet. So confirm sign in wallet shi daban, ba connecting ba ne. So here is confirm sign in wallet ne, dole zai nuna maka yayi connecting. So idan bai nuno maka ba, to dole ka sai dai ka je ka ƙara wannan sake reconnecting ɗin, domin dole sai yayi wannan sign in ɗin, sannan shine za mu gane cewa yayi. Amma a nan kun ga, so wannan yayi cancel, bari mu sake. So kun ga sign in ɗin shi kuma yanzu ya nuno. So kuna sa, kun ga ya nuna turn to DApp. So yanzu linking ɗinmu da muka yi Idan muka dawo, za ku ga cewa yayi. Kun gani, "Transaction sent successful." Wannan shine yadda ake connecting. Muddin naka bai nuna maka haka ba, to bai yi ba. So in ka ga bai nuna maka, sai ka zo ka danna update wallet ɗin nan. So ka danna update wallet, sai ka koma. Kun ga ya nuna turn to game, yayi successful kenan. Yanzu yayi connecting. In dai naka bai yi wannan ba, to connecting ɗinka yana nuna cewa bai yi ba kenan.
So daga nan ka riga da ka gama connecting naka na MemeFi, kuma sannan ka gama yin binding ɗin account ɗinka, yayi successful. So wannan shine yadda za ka yi connecting da kuma binding.